Wakilan Majalisar Dattijai ke muhawara kan batun gyaran kundin tsarin mulki, Bankin Duniya a karo na gaba ya sake sahalewa gwamnatin Najeriya sabon bashi na akalla sama da dala miliyan 1000.
Kuma abin takaici, satin da ya gabata mataimakin shugaban ƙasa a Majalisar Ɗinkin Duniya ya miƙe ya ce a taimaka a yafewa Najeriya da wasu ƙasashe basussukan da suka ci saboda ba za su iya biya ba.
Wannan ma ba shine matsala ba. Babban matsalan da ƙasar nan take fuskanta yanzu shine cin hanci da rashawa, rashin adalci da kuma rashin accountability.
Gabar da ake shirye-shiryen gudanar da bukukuwan murnar samun 'yancin kan Najeriya shekara 64, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya ce Najeriya ta fada cikin tsarin mulkin kama karya na jam'iyya guda.
Yanzu mu ba za mu tallata jam'iyyar APC ba sai yayin da gwamnatinmu ta jam'iyyar APC ta ji koke-kokenmu na game da al'umma.
Burina da fata na ya cika kenan, za a ce Najeriya Kwankwaso ya ce sai Tinubu.
Cikin wani salo da masu magana kan ce ta gina bata shiga ba, gwamnoni 17 na jihohin Najeriya sun sanar da kafa kwamiti da zai yi duba ga tsarin mafi ƙarancin albashi.
Mun daɗe muna ta matsa lamba akan a kawo waɗannan motoci domin su rage wa ma'aikata da kuma sauran al'ummar Najeriya raɗaɗi, musamman akan harkar zirga-zirga.
Yau duk zarge-zargen da shi Dauda Lawal Dare yake yi wa Bello Matawalle, wannan zarge-zargen a fili suke.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja. Mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Gwamnatin Najeriya ta sake samun sabon lamunin bashi daga Bankin Duniya World Bank, wanda ya tasamma dala miliyan 1,570, wanda alƙaluman bayanai suka nuna cewa an sahalewa Najeriya bashin ne domin amfani da kuɗaɗen wajen gina rayuwar ɗan adam ta fuskar samar da tsarin kiwon lafiya ga mata da ƙananan yara. Bayanin wannan ƙididdiga na kunshe ne a cikin wani daftari daga ofishin kula da basussuka na Najeriya, Debt Management Office, wanda ya fayyace ƙarara cewar Bankin Duniyar ya amince da bawa Najeriya bashin dala miliyan 500 domin gudanar da harkokin mulki ta fuskar kula da bukatun ilimi da lafiya, sai ko dala miliyan 570 domin inganta lafiyar mata da ƙananan yara tun a matakin farko, a yayin da aka samu bashin dala miliyan 500 domin samar da hasken lantarki mai ɗorewa da kuma shirin noman rani. Alƙaluman bayanan sun nuna cewa idan Najeriya ta samu waɗannan maƙudan kuɗaɗe, za ta bunƙasa matakan kiyaye ibtila'in da sauyin yanayi ke zuwa da su, irin su ambaliyar ruwa, inganta madatsun ruwa wato dama-damai da ake da su, da kuma bunƙasa noman rani domin wadata ƙasa da abinci. Sai dai kuma yawaitar ciye-ciyen bashin Najeriya ya fara sanya shakku a zukatan wasu 'yan ƙasa, har suna tunanin wayan a ci yasa gwamnatin ke karɓo ire-iren waɗannan basussuka, tunda dai na baya ma da ake cewa an karɓo ba su gani a ƙasa ba ta fuskar amfanin da ake cewa ana yi masa da shi, wai ana biki a gidan sukari a gani a ƙasa. Wasu daga cikin mutanen ƙasa ma masu bin kwakwafi sun fara jefa ayar tambaya kan irin wannan bashi, cike da zargin cewa a baya an ciwo kwatankwacin bashin kuma akan dalilai iri ɗaya, inda a ƙarshe wasunsu musamman a shafukan sada zumunta ke cewa gamin baki ne mai ƙarfi tsakanin Bankin Duniyar da tsirarin da ke kassara tattalin arzikin ƙasar Najeriya, kuma illar hakan sai ta yana so zuwa kan 'ya'ya da jikoki da ba a haifa ba ma a nan gaba. Dr. Abdulsalam Muhammad Kani shine shugaban cibiyar FIDAC masu kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma. Ya ce muddin gwamnati bata hankalta game da cin bashin da ya mata kanta kuma ana kin sa shi a mahallin da ya dace ba, to goban ɗan Najeriya sai yadda ta yiwu.
Da a ce Za su yi amfani da bashin bisa ƙa'ida, bisa tanajin doka, a zuba shi a inda zai kawo raguwar talauci, ayyukan yi, su samu tsaro ya bunƙasa, mu samu masu zuba hannun jari, fa ni'ima. Amma in ka kalli ƙasanmu, kullum shugabannin nan suna ta cin bashi sasaka, kuma basussukan sun gaza wajen kawo walwala da jin daɗi. Kuma abin takaici, satin da ya gabata mataimakin shugaban ƙasa a Majalisar Ɗinkin Duniya ya miƙe ya ce a taimaka a yafe wa Najeriya da wasu ƙasashe basussukan da suka ci saboda ba za su iya biya ba. To kaga a nan sai kai wa Bankin Duniyan tambaya guda ɗaya: tunda kun san bashin nan ba a da ƙarfin da za a iya biyan sa, me yasa kuke ta ba Najeriya bashin? Sannan ita kuma gwamnatin tarayya, tunda kin san ba za ki iya biyan waɗannan basussukan ba, sun miki yawa, sun miki katutu, menene amfanin ci gaba da ciwo waɗannan basussukan, musamman tunda basussukan sun gaza wajen kawo ƙarshen manya da ƙananan matsalolin da suke damun al'ummar Najeriya? Saboda haka kawai mafita a cikin wannan abin, alhakin ya dogara ne ga baki ɗaya akan ita majalisar tarayya da majalisar dattijai. Ya rage nasu, doka ta ba ku dama duk wani bashi da za a ciwo a kawo buƙatar gabanku. Kuma matuƙar bashin nan ya ci karo da buƙatun al'ummar Najeriya, matuƙar bashin nan ba bisa ƙa'ida za a ciyo shi, matuƙar bashin nan ba shi da amfani, ba zai taimaki ƙasar nan ba, to kamata 'yan majalisu da sanatoci su tashi tsaye su ce ba mu lamunta ba, ba mu yadda a ciyo wannan basussukan ba. Amma saboda mafi yawancinsu 'yan amshin shata ne, kuma su ma suna da wani tagomashi a cikin waɗannan kuɗaɗe da ake karɓowa, ko kuma su ma akwai abubuwa da ya saba wa doka ake yi musu su, shi ya sa suka zuba wa gwamnatin ido take yin ire-iren waɗannan abubuwan. Saboda haka al'ummar Najeriya, mu ci gaba da yin kiraye-kiraye ga 'yan majalisun. In Allah ya sa sun ji sun yi abin da ya kamata, fa ni'ima. In ba su yi ba, to daɗi na da gobe saurin zuwa. Idan lokaci ya zo na zaɓe, sai mu zaɓo waɗanda muke ganin za su tsaya su yi aikin da zai ciyar da Najeriya gaba a wannan ƙasar ta.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani kenan, shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, FIDAC. Wannan yanayi da ƙasar ke ciki ne ke ƙara janyo damuwa a zukatan masu tsinkaye sakamakon yadda makomar mutanen ƙasar za ta iya kasancewa idan bashin ya kai gabar da zai hana ta yunƙurawa. Amma a gefe guda, wakilan majalisar dokoki ta ƙasa sun fi mayar da hankalinsu ne ga batun gyaran kundin tsarin mulki, wanda har ya janyo zuwansu Kano abin da ake cewa retreat, wato ƙwarya-ƙwaryen taro na zaman tattaunawa domin shirye-shirye da ake yi na gyaran kundin tsarin mulki, wanda rahotanni suka ce muhawara ta yi zafi a wajen wannan taro sakamakon rabuwar kai tsakanin sanatoci game da zancen sama wa yankuna daban-daban na ƙasar nan 'yanci na gudanar da mulkin kansu da ma sarrafa arzikinsu, abin da a turance suke cewa federalism. Sauran batutuwa da su ma suka ɗauki hankali sun haɗa da zancen samar da 'yan sandan jihohi da 'yancin ƙananan hukumomi da kuma kafa hukumar da za ta jibanci lamarin zaɓen ƙananan hukumomin, kamar yadda dai ake gani hukumar INEC na gudanar da lamuranta. Sai dai cikin tattaunawar shirin Baje Haja da Sanata Ali Ndume, wakilin kudancin jihar Borno a majalisar dattijai, wanda shi ma ya kasance a wajen wannan taro, ya ce shi dai yana ganin an bar jaki ne kurum ana dukan teki, domin hatta tsari ko salon mulkin da muka aro daga Amurka da abu ne mai kyau da ƙasashe da dama sun runguma a matsayin ginshiki na ci gaba.
Wanda haka a Afirka muna da ƙasashe 54. Huɗu ne kacal har da Najeriya ɗin, don har a yanzu haka federal system muke practicing. Sai dai ana so a ƙara gaba a yi federalism, wato kamar a yayyanke kasan ɓangare-ɓangare, kowa ya ci gashin kansa indirectly.
Haka ya gwada cewar akwai wani lauje cikin naɗi kenan.
Yawa. To shi yasa muka zo nan muna ƙoƙari mu fahimtar da juna. Mu Arewa ba gudun a yi wannan ba ne, wannan ba shine damuwan Arewa ba. Da farko an yi wannan tsarin da kai da farko ma kamin a kafa independence, Arewa ne suka yi jinkiri. Don me? Don shugabanninmu magabata da Allah ya ba mu, su Sardauna, Tafawa Balewa, Aminu Kano a nan da sauransu dai, Sun ce a mu yi duba wannan abun ba tukuna kamin mu shiga ciki. Shi yasa aka Sardauna yake jagorta ya ce a dakata. In ba haka ba da mun samu independence tun ko 1958 ko 59 tare da Ghana da sauransu. Najeriya ta yi ɗan jinkiri, musamman arewa ne suka yi jinkirin. So abun da ba mu hanzarta a shiga ciki ba yanzu ba zai zamanto akan abu ne wanda ba za mu iya fita daga ciki ba, in dai zai zama mana alheri musamman ga wanda muke wakilta. To shi yasa muka ce a kar a yi sauri cikin wannan abu. Wannan ma ba shine matsala ba. Babban matsalan da ƙasar nan take fuskanta yanzu shine cin hanci da rashawa, rashin adalci da kuma rashin accountability, wato corruption shine number one problem. Transparency babu.
Ba a yin komai a buɗe.
Ba a yin komai a buɗe. Equity babu. Za ga an wani an ci zalinsa ya je kotu.
Babu hukunci na adalci.
Yawa, babu hukunci na adalci. To kaga in dai ana son a samu ci gaba, to wayannan bangarori guda uku da ya hada ya kafa gwamnati, executive, zartarwa, ya zamanto ko Ndume ne yake shugaban kasa ko Ibrahim ne, ya zamanto akwai abubuwan da tsari din ba zai bar shi ya yi son zuciyar da zai cutar da mutane. Na biyu, mu a ɓangaren legislature, mai yake cewa da Eh?
Majalisa.
Majalisa. Wato tsarinsa ya zamanto an ƙarfafa shi da in na shigo a zaman Ndume, to abun da ke gabana zai zama da dole shine abun da ya shafi yankina da nake wakilta, ba wai in sa son kaina a gaba ba.
Sanata Ali Muhammad Ndume kenan, wakilin kudancin jihar Borno kuma tsohon shugaban masu rinjaye na Majalisar Dattijan Najeriya. To amma a yayin da kawunan sanatoci ke gwaruwa dalilin gyaran kundin tsarin mulki, su kuwa wasu daga cikin mabiya da a baya ke musu wani irin kallo irin su Sale Yahaya Taki suna ganin a yanzu ne wakilan suka fara nuna damuwa da halin da ƙasar nan ke ciki.
Ya shafe musu laifuffukan su gaba ɗaya, saboda abin da suka da can ban ma ba ta yi ba da aka fara demokradiyya. Wannan ba local government autonomy da suka zauna suka yi, wallahi sai dai Allah ya biya su. Kuma anan ina amfani da wannan dama in yaba musu kuma in musu fatan alkhairi, kuma su gaggauta, in ba su shawara a gaggauta a rushe duk zaɓen local government da aka yi a Najeriya, a rushe shi, a sana yana INEC ta yi zaɓe, talakawa su zaɓi shugabanninsu. Tunda damar shi shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi abin da ya dace, ba local government financial autonomy ya dace. Abin da yake damun talaka kenan. Saboda haka ko kuma sanar da wannan abin da kuka yi, sai da mu ce Allah muku albarka. Kuma duk wasu laifuka na baya ma wannan ya shafi komai kuma ya yafe muku komai, domin wannan kun ceto talaka, kun ceto Najeriya, kun ceto wannan talauci da ake ciki da shaye-shaye na yara da sace-sace da lalace al'amura gaba ɗaya. Daman duk maganganun da ake yi ba wani al'amari ba ne, ba wai zancen an ƙara mai, a zance ne na ba a samun kuɗin inda jama'a suke, ita ce local government. Gwamnoni sun kama sun riƙe kuɗin sun kuma yanzu an shi Bola Tinubu shugaban ƙasa ya ba da financial autonomy saboda talaka a samu kuɗin, amma har yau nan gwamnoni suna ta fafutuka, ba za su bari a yanzu talaka ya zaɓi wanda yake so ba, sai dai su ɗora yaran su yadda za su ta juya su suna karkatar da kuɗaɗen. To ko kuma Allah ya riga ya kawo ku, Allah ya gane da ku sanatocin Najeriya, kuma Ubangiji Allah saka muku da alheri. Kun zo kun zauna wannan zama da kai a Kano na public hearing, kun yi approving din full autonomy na local government. Saboda haka yanzu shawarar da zan ba ku, kar ku sake ku yi wasa, ku yi sauri ba da a rushe zaɓuɓɓukan Najeriya gaba ɗaya na local government. Dama duk zaɓen da aka haramtacce ne, duka local government 770 da wani abu duk haramtacce ne, ba gwamnan da ya bari jama'a suka zaɓi abu cewa ya cinye duk. Saboda haka Senate, abin da kuka yi a nan Kano, Ubangiji saka muku da alheri. Ni na san abin da kuka kuma na san fa'idar shi, amma ku yi sauri a sa hannu a assenting kuma ku rushe na Najeriya gaba ɗaya, a sake zaɓe na yana an sake zaɓe. In ba ku yi haka ba, to gaba ɗaya aikin baban giwa kuka yi.
Honorable Sale Yahaya Taki kenan, guda cikin masu tsinkaye kan lamuran mulki da siyasar Najeriya. Hallau dai wannan turka-turka na faruwa ne a gabar da ake gab da fara bukukuwan murnar cikar Najeriya shekaru 64 da samun 'yancin kai, wanda a shirye-shiryen samar da walwala a fuskokin jama'ar ƙasa ne. Yanzu haka gwamnatin tarayya ta shelanta cewa ta miƙa manyan motocin bas-bas guda sama da 60 masu amfani da gas ga ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC da kuma wasu ƙungiyoyin ɗalibai. Ministan Kuɗi Wale Edun tare da rakiyar ministan yaɗa labarai Muhammad Idris su ne suka jagoranci bikin na miƙa waɗannan motoci ga shugabancin waɗannan ƙungiyoyi a fadar Aso Rock, wanda a jawabinsa lokacin wannan taro ministan kuɗin ke cewa wannan tsari da gwamnati ta bijiro da shi zai taimaka gaya wajen rage wa al'umma raɗaɗi a fannin sufuri. Shin ko ƙungiyoyin gwagwarmayar sun yi maraba da wannan yunƙuri na rage wa talakawa raɗaɗi da gwamnatin ke yi? Kwamarar Kabir Ado Minjibir shine mataimakin shugaban ƙungiyar ƙwadago NLC a Najeriya, ya ba wa shirin Baje Haja amsar wannan tambaya.
To, kamar yadda aka sani, sakamakon cire tallafin man fetur wanda mai girma shugaban ƙasa ya ayyana lokacin da ya karɓi rantsuwa ta kama mulki a watan Mayu ta 2023. Bayan wannan ayyanawa, an yi zama da ƙungiyoyin ƙwadago akan yadda za a rage wa ma'aikata da kuma al'ummar Najeriya raɗaɗin halin da wannan cire tallafin man fetur zai jefa su. Daga cikin yarjejeniyar da aka cimma har da samar da waɗannan motoci na bas-bas masu amfani da wannan gas na CNG, domin shi wannan gas akalla ana tunanin cewar yana da sauƙi kaso 1/3 na yadda za a sai fetur. Misali, idan mota za ta ɗauki fetur kamar na 30,000, to shi wannan gas za a yi amfani da bai wuce na 10,000 ko ma ƙasa da haka ba. To, alhamdulillahi, mun daɗe muna ta matsa lamba akan a kawo waɗannan motoci domin su rage wa ma'aikata da kuma sauran al'ummar Najeriya raɗaɗi, musamman akan harkar zirga-zirga. To, wannan abu da aka fara a jiya abu ne wanda muke ganin wani mataki ne na ci gaba, wanda a jiya ranar Ladi an ji yadda mai girma shugaban ƙasa ya ba da umarni aka bawa waɗannan ƙungiyoyi na ƙwadago na NLC da TUC da kuma ƙungiyoyin ɗalibai waɗannan motoci guda 64. Duk da yake dai har zuwa yanzu mu ba mu san guda nawa aka ba mu ba da kuma sauran waɗanda aka ce za a bawa, amma dai abu ne wannan na ci gaba, kuma muna fata cewar gwamnati za ta dage a kai ta ɗora domin waɗannan motoci su samu wadatuwa a jihohinmu, domin rage wa al'ummar Najeriya da kuma ma'aikata gabaki ɗaya raɗaɗin halin da ake ciki. Wannan manya-manyan motoci akwai mai ɗaukan mutum 100 lokaci ɗaya, akwai kuma mai ɗaukan ƙasa da haka. So da haka, kasancewar an ba da su yanda suka kamata musamman a jihohi, kuma an yi la'akari da yawan al'ummar da suke wannan jihohi, domin ba za ka haɗa kamar yawan ma'aikata da al'ummar da suke jihar Kano da kuma wata jihar ba. So da haka ya kamata duk lokacin da za a yi wannan rabo a yi la'akari da wannan yanayi. To, muna ganin cewar zai kawo sauƙin raɗaɗi ga al'umma akan harka ta tafiye-tafiye da muke fama da ita. So za mu ci gaba da tuntuɓar gwamnati akan yadda gwamnati za ta ci gaba da shigo da waɗannan motoci domin har su wadata kuma su yi abin da ya dace.
Umar Kabir Ado Minjibir kenan, mataimakin shugaban ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC. Sai dai a wajen 'yan hamayya wannan hali da Najeriya ke ciki abin a jajanta ne matuƙa, babu buƙatar ma murna kan samun 'yancin kai, tunda dai yanzu wannan 'yanci ya riga ya tawaya dalilin mulkin kama karya da jam'iyya guda ɗaya ke yi a Najeriya. Tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar PDP, Atiku Abubakar Wazirin Adamawa, shine ya fayyace hakan cikin wani sakonsa na taya 'yan Najeriya murnar samun 'yancin kan Najeriya shekaru 64. Yana mai cewa abin takaici ne yadda magabata suka yi aiki tukuru domin samun 'yanci, amma a yanzu a wayi gari jam'iyya guda ɗaya tilo ta riƙa gudanar da harkokin mulki a ƙasar nan cike da take haƙƙi da 'yancin mutanen ƙasa ta fuskar rayuwar da ya kamata a ce sun samu cikin walwala da salama. Atiku Abubakar ya ƙara da cewa yadda ake mayar da ƙasar baya ta fuskar rashin ingantaccen zaɓe shi ma abin takaici ne, wanda ya ƙarƙare tsokacin nasa da kira ga jagororin siyasa da su fito a haɗa kai domin ƙwato demokuraɗiyya daga hannun jam'iyyar APC wadda ke ƙoƙarin kawo ƙarshen demokuraɗiyya. Shin ko hakan na da nasaba da yanke ƙauna da su kansu mabiya jam'iyyar APC suka fara yi dangane da ribar da suke tsammanin jama'a ya kamata su samu a dalilin mulki? Adamu Danjuma Isa Bakin Wafa shine shugaban ƙungiyar a zaɓi cancanta na ƙasa, ya ce daga rana irin ta yau sun daina tallan turmi.
Mun tsaya cak da tallan jam'iyyar APC. Duk wanda ya fito a cikin ta ma ba za mu tallata shi ba, domin a 2015 mu muka tallata jam'iyyar APC, al'umma suka karɓi tallan mu. A 2019 mu muka tallata jam'iyyar APC, al'umma suka karɓi tallan mu. A 2023 mu muka tallata jam'iyyar APC, al'umma suka karɓi tallan mu. Kuma al'ummar da suka karɓi tallan mu, ya ilahi, yanzu su suke tafiyan Biri a yashi, su suke ji a jikinsu, su suke ɗanɗana kuɗansu. Mu da su, mu da muka tallata jam'iyyar da wanda muka tallata musu jam'iyyar. To saboda haka yanzu mu ba za mu tallata jam'iyyar APC ba sai yayin da gwamnatin mu ta jam'iyyar APC ta ji koke-koken mu na game da al'umma. Yanzu a gwamnatin jam'iyyar mu ta APC, maimakon talaka ya ci abinci sau uku a rana, yanzu maganan sau ɗaya ma talaka ba ya samu ya ci. Komai ya ta'azzara. Harkar ilimi a wajen al'ummar Najeriya ya zama abin da ya zama, harkar wutar lantarki, harkar kasuwanci, duk waɗannan abubuwan a tarayyar Najeriya sun zama abin da suka zama. Mafi yawancin gwamnoni a baya 'yan jam'iyyar APC ne, shugaban ƙasa ɗan jam'iyyar APC ne, mafi yawancin ƙananan hukumomi 'yan jam'iyyar APC ne. Amma talaka ya dinga ji a jiki, mu da muka tallata jam'iyyar APC mu dinga ji a jiki, mun ba da dukiyarmu da lafiyarmu domin jam'iyyar APC ta ci gaba, kuma jam'iyyar APC an yarda da mu, kuma yanzu a ce mu zo mu sake tallata jam'iyyar APC. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari daga hanyar Kurna Rijiyar Lemo ya fito, amma mun yi koke-koke a faɗaɗa mana, aka ƙi faɗaɗa mana hanyar Kurna Rijiyar Lemo. Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga hanyar Kurna Rijiyar Lemo ya fito, a faɗaɗa mana hanyar Kurna Rijiyar Lemo, ba a faɗaɗa mana hanyar Kurna Rijiyar Lemo ba. Sannan shugaban hukumar zaɓe Farfesa Sani Lawan Malumfashi, muna ba shi goyon baya 100% domin a samu a gudanar da zaɓuɓɓuka na ƙananan hukumomi domin Kano ta ci gaba.
Adamu Danjuma Isa bakin wafa kenan, ma'ajin ƙungiyar APC ga dangaren bakin tulu. A yayin da yake wannan lafazi ne kuma sai muka karɓi bakuncin Mustapha Mai Royal, wanda ke mamakin yadda turka-turka ke gudana a tsakanin gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawan da kuma ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle a kan batu na zargin ɗaukar nauyin ta'addanci.
Yau duk zarge-zargen da shi Dauda Lawal Dare yake yi wa Bello Matawalle, wannan zarge-zargen a fili suke. Dalilin da yasa na faɗi haka, shi Dauda Lawal Dare ya zargi Bello Matawalle da tara 'yan ta'adda a gidan gwamnati da biyan diyya duk wanda ya rasa ransa daga cikin 'yan ta'adda, kuma har ma yakan ɗibi motoci sababbi Hilux ya ba 'yan ta'adda. Wanda shi Bello Matawalle yakan ƙaryata haka, amma ta ina mu mahanganmu muka gano haske a ciki? Hasken da muka gano, shi Bello Turji a bidiyoyin duk da ya fitar ya nuna alaƙoƙin 'yan ta'adda tare da shi Bello Matawalle, ƙaramin ministan tsaro. Ba da bayan haka, kowa ya ji irin maganganun da Shak Bello Asada na Sokoto ya kwanan nan, yake nuna alaƙoƙi muhimmai waɗanda suke tsakanin shi Bello Matawalle da Bello Turji. Kuma mu tambayar da zamu yi wa Bello Matawalle, shin ya aka yi aka zo aka halaka Sarkin Gobir? Meye matakin gwamnatin tarayya da tsaro a yankin Sokoto, Zamfara? Wanne mataki aka ɗauka lokacin da Sarkin Gobir ya fito ya bidiyo yake cewa dan Allah a zo a karɓo shi?
Ana iya cewa kalamanka an aka sa su a ma'auni kamar dama kana kishin naka ne, domin kai ɗan jam'iyyar PDP ne, adawa ba za ta yi wala da
Aminu, wallahi jiya da na buɗe kafar yaɗa labarai na yi mamakin jin wannan turka-turkar tsakanin shi wato Bello Matawalle da shi Dauda Lawal Dare.
Waye mai gaskiya kenan?
Ai duk inda mai saurare na yake, mai hankali, mai sauraren kafafen yaɗa labarai, ya san Dauda Lawal Dare ya fi Bello Matawalle gaskiya.
Matashi Mustapha Mai Royal kenan, guda cikin masu hamayya da gwamnatin APC a Najeriya. Da wannan ne kuma za mu dawo dandamalin siyasar jihar Kano, wadda za mu buɗe fagenta da kalaman Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso bayan wani tsegumi da ya ce ya jiyo can a Abuja akan shirin da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ke yi na dawowa cikin jam'iyyarsa ta APC a wannan karni.
Yanzu labarin da nake samu kishin kishin jin za a yi wannan canje-canje ya ruga Abuja, kuma ina ta kai kawo ina ƙoƙarin cewar yanzu ya ga cewa babu mafita, zai dawo jam'iyyar APC. Kuma kamar inda aka ba Wike minista a matsayin ina jam'iyyarsa ta PDP, shi ma ya ce in zai yiwu a bashi ya zama cewar yana jam'iyyarsa ta NNPP, amma kuma inewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu minista. To ni a guri na, kamar inda na sha faɗa, idan dai Kwankwaso ya dawo da shi da dukkanin tawagarsa da gwamnansa da Isaka, to ni ba ni da wata damuwa, ba inda zani, ina nan a cikin jam'iyyata ta APC. Burina da fata na ya cika kenan, za a ce Najeriya Kwankwaso ya ce sai Tinubu. Kaga wannan ni a guri na abin da na faɗa ya tabbata kenan.
Kama ina mutane ya sami wannan labari da har kake da tabbacin cewa Kwankwaso
Mun sha faɗan labari ina faruwa. Ina can Abuja suna wannan kulla-kulla, sun ce akwai matsala. Gara dai su dawo wannan jam'iyya a basu mukamai da minista da.
Da kuma wani mukamin wanda za su ba magoya baya, ba ma wai a faɗin jihar Kano ba, a sauran jihohi.
Idan Kwankwaso ya samu wannan dama, baka gani kamar wato zai zo ya iya karɓe siyasar Ganduje a jihar Kano?
Wannan ai ba wani abu ne sabo ba, ai tarar da Musa Ilyasu Kwankwaso yi. Shi yasa na ce ni ba ni da matsala, ko ban taɓa cewa ba zan yi siyasa da Kwankwasa ba. Ina nan a APC. Mu mun ce in dai Kwankwasa ya yarda Tinubu jagora ne, ya yarda shugaban ƙasa ne, to he is welcome.
To amma me makomar siyasar APC a jihar Kano in dai
Sai ya dawo tukuna an bashi matsayin da yake nema, sannan kuma sai kai mun tambaya, sai mun baka amsa da makomarta. Wanda yake ciki yana ciki, wanda ya fita ya fita, amma dai mu muna nan daram a jam'iyyar mu ta APC, tarar da mu akai.
A shirye kake kenan ka goyi bayan Kwankwaso matuƙar zai samu wasu mukami?
Shigowa yayi, idan ya shigo kuma shugaban ƙasa ya karɓe shi, waye Musa?
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso kenan, tsohon kwamishinan ma'aikatar raya karkara a gwamnatin Ganduje. Hallau dai ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu tana da saƙo na musamman ga Kanawa ta bakin Hajiya Aisha Muhammad Jakara akan wani lumbu-lumbu macijin ciyawa a siyasa da ta ce lulluɓo wa Kanawa kura ne da fatar akuya.
Saboda jama'a kowa ya hankali da wannan ciyawar idan ga duduba. Na rantse da Allah, wannan maciji da ya taho cikin ciyawa dan ba shi da amfani banda a karshi.
Amma fa idan kina maganar maciji, an san sari ka noke kenan, musamman ma na cikin ciyawa. Me kike nufi?
Abin da nake nufi shine Barau ya fito neman gwamna, zai fito neman gwamna a Kano. Ya ma fito kawai neman gwamna a Kano. Don haka mutanen jihar Kano, ko ku zaɓi Barau, saboda sun ce ko ai Barau ko ai baran baran. To mu kuwa sai dai ai baran baran, dan ba za mu zaɓi Barau ba, saboda Barau ba shi da amfani mu a gurin mu 'yan cikin jihar Kano. Don haka in ya fito takararsa ma ta tsaya a Kano ta Arewa.
To ai dama ke ba 'yar Kano ta Arewa bace, ke da kike Kano ta tsakiya, amma da kin bar su da suke cewa son barka da shi.
A'a yo, ina zancen san barka, me abin san barka? Shi dama kuda ne wanda ike ranar biyan buƙata ba a bakin komai yake ba. Kuma shi dama a Hausa sun ce wai idan angulu ta biya buƙata, zabuwa ta tafi da zananta. To ka ji kirarin Barau kenan. Saboda da Barau ba haka ba ne, ni Aisha Jakara da ya kira ni ya taimake ni, saboda na kai masa bana har cikin ofis a Abuja. Na je na kai masa bana guda huɗu, doguwa ta ƙarfe ta silba, amma Barau bai tausaya mana ba, ni Aisha Jakara.
To dama biyan buƙata ce ta sa dan ba a biya miki buƙata ba kuma shi sa kike wannan korafin cewar ba.
Kwarai, alhamdulillahi. Ai dama idan ka ga talaka a gurin mai arziki, ai nema ya je yi. Bare ni na zube kajata. Mu 15 muka je a ƙungiyar mu, kuma daga yau mutanen jihar Kano kar ku zaɓi Barau.
Hajiya Aisha Muhammad Jakara kenan daga ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu. Sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin baje haja na wannan lokaci. A madadin jagoran shirin Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki da suka taimaka, musamman Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq dan Uwarano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.